Da fatan ka yi min zane na.
Ina na go hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha, ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada nan ba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka kaɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layin, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an
Ban san lokacin da ka fito ba. Ashe kana nan zaune.
Wallahi ai ina da test ne yau ƙarfe 9. Shi yasa na fito da wuri. Na leƙa ɗakin ina kana bacci.
Ke? Yau ba tare za mu fita ba kenan.
Gaskiya yau ba zan iya jiran ka saboda ka san shirin kafe yana ɗaukar lokaci. Kawai zan bi su fidda wasu ne su ajiye.
To shi kenan.
Kina ji? Idan kuka sauke ta a makaranta, ki shiga ki gaya malamin su cewa abin da yasa bata zo makaranta ba jiya ciwon kai ta yi. Kin ji ko?
To.
Yawwa.
Kana wata mama? Ya kan naki ya warke?
Eh.
Kuma ya tashi lafiya.
Lafiya kalau Ahmad.
Ni ma yau ai zan bi su fidda wasu.
To shikenan, tunda tare za ku tafi ma, tunda kai babba ne, idan kuka je sai ka shiga ka gaya wa ankul din nasu cewa bata ji daɗi ba, shi yasa bata zo jiya ba.
Shikenan insha Allah.
To, ni dai yunwa nake ji, ni niyya ya biyo ni.
Allah ya sa dai a rage mana.
Idan su sa ki ce ni mara kunya za ki ce wani Allah ya sa a rage, waye zai cinye wannan kayan abincin?
A'a.
Lallai yarinyar nan.
Ai ina ga watakila dan ta ga irin yadda mahaifiyarta take da cin abinci ne shi ya take faɗin wannan zance.
Ka ce kai ta ba ta dama ma kenan.
Saboda ke fa na sayi shi a kamfanin Dangote dan kada abinci ya yanke a gidan nan.
Ni din?
Eh mana.
Ta san dai dan waɗanda ka siya ba dan ni ba. Wayannan tawaga?
Alhamdulillah. Hajiya. Da mu za mu fita.
To.
In ji dai baki manta ba kin faɗa wa mai girki abin da za ta dafa mu ko?
Ai ba zan taɓa manta abincin da mijina zai ci ba. Nakan haddace duk abin da ka san kana so, inda ka san ina haddace karatu.
Kai, ka tafi mana ka tsaya kana tono da wani.
Shikenan Alhaji, na shirya dama.
Mu je.
Da lafiya.
To, sai
Allah ya ba da sa'a. Rabi! Rabi! Da Allah in na fita yanzu, ki shiga duka ɗakunan nan ki gyaggyara su, kin ji ko? Kuma ina son ki daka sakwara, ita zaki ta Alhaji yake so. Ki tabbatar kin daka ta yi danƙo, kin ji ko?
Ba komai Hajiya, ai ba wahala, zan iya.
A'a Rabi, na san dakan sakwara akwai wahala. Sai kin daure, da ina nan ne ma da sai in taya ki. Ai na san ki da ƙoƙari, ba ki da ganda, shi sa nake son ki. Yawa, je ki ci gaba. Kullum haka gidana yake. Da safe kowa ya watse ya nashi waje, mai makaranta ya tafi, mai ofis ya tafi. Da rana Surayya da Firdausi sukan dawo tare. Wani lokacin Mujahid ya riga su dawa, wani lokacin kuma shi ma sai da yammacin likis. Alhaji da Baba Ƙarami sukan dawo can yamma. Haka gidan zai kasance cikin hira da annishuwa kafin kuma gari ya waye kowa ya kama gabansa. Ba mu da lokacin hutu sai kaman weekend, Asabar da Lahadi shine muke samu mu ɗan zauna mu huta. To kin ji yadda gidana yake.
Ai, gidan 'yan boko kenan. Gidan ma'aikata da 'yan boko. Wannan tsarin naku ya yi daidai. Hajiya.
Ina burgewa a nan? Ai ni jira nake yi kawai lokacin ritaya ta ya zo, in yi ritaya in zauna in samu in kula da mijina da 'ya'yana.
Da ke kaɗai ce a gidan mijin naki ba? Ni da nake tare da mata har su biyu. Kin ga ban da wani gata wanda ya wuce aiki na.
Gaskiya ne.
Hajiya, bari in koma ofis ɗina.
To.
Ya Mujahid, ai ban san kana ciki ba, ka bani tsoro.
Zo ki zauna mu yi fira. Kin san na dawo da wuri ne saboda ki. Na san in jama'a suka dawo baki da lokaci na.
A'a, Hajiya ce ta sa na aiki. Kuma ita ce in gama kafin Alhaji ya dawo. Kuma ni bana so na ɓata mata rai.
Ban gane ba, kina nufin kice baki da lokaci na kenan ko me? Eh?
Ba haka ba ne ba. Kuna manta da matsayina a cikin gidan nan. Ni ba komai bace face 'yar aiki, 'yar ƙauye. Kuma
Kin ga dan Allah tsaya Rabi. Ke fa yar uwar mu ce. Aikin nan fa bayi kike yi ba fa. Na ganin ido ne idan Hajiya bata nan ba abin da kike yi. Su Firdausi da su Sarai ba sa taya ki ne?
Ba haka ba ne, ka gani ina da aiki a gabana.
To mu je in taya ki.
Kai kuma a zo a tarar da kai kana na kicin kana kicin. Don Allah ka rufa min asiri.
Babu ruwanki a ciki. In ta dawo ki ce ni ya saki ki yau. Mu je mu je mu je.
Kai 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 tsaya. Ya za ki zo ki dakume da hannunki duk manja?
Mana fa suɗe.
In ji waye gashi nan da suka taso daga kan abinci.
Kin ga kaya masu tsada za ki ɓata mata ko mu je in wanke miki.
Firdausi.
Na'am.
Allah sa shi ki kawo min abinci, kin ji ko? Yunwa nake ji, maza maza.
Plate nawa?
Plate tukunya gaba ɗaya zaki juyo min mara kunya. Da plate nawa nake ci? Ku da kuke zama a gida ma kuna cinye abincin ba a ce muku plate nawa ba, sai ni yanzu da a wuni so nawa nake ci.
Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam. Alhaji Ƙarami, sanda zuwa.
Shi kina ɗaki. Dan na zagaye gidan nan ina neman ki na rasa inda kike.
Yaushe ka shigo?
Allah ya shigowa ta kenan. Na dudduba ta waje ban ganki ba, na ce to kila kina ɗaki. Ah, na ji falo ya gauraye da ƙamshin abinci. Ina fatan dai ya sauka baya kan wuta.
Ya sauka.
To ki kawo min ɗaki. Dan na gaji da ya ba zan iya zama a falo ba.
To bari ina zuwa.
Wa alaikum salam.
Ga abincin.
Rabi. Amma dai kin san na fi kowa son girkin ki a cikin gidan nan ko? Kuma na fi kowa son ki.
Ka daina min magana su Alhaji Ƙarami.
Rabi, faɗa wa zuciyata. Dan ita take tunkuɗo kalaman son ki a bakina. Ba zan iya hana zuciyata furta kalaman su a kanki ba. Mace mai hankali, natsuwa, riƙon amana da kyautatawa ita ce abar ba mace mai burgewa ko ɗagawa ko iya sa kaya ba.
Ni ba komai bace Alhaji Ƙarami. Ina so ka taimake ni ka janye wannan maganar da kake yi. Don ba na son abin da zai sa na rasa aikina.
Da ni da ke duka mutane ne, matsayin mu ɗaya. Wannan alaƙar ta isa ta haɗa soyayya ta da ke.
Ka fi ƙarfi na Alhaji Ƙarami.
Rabi.
Na riga ki, wallahi na riga ki. Ai mana tatsuniyar ta gizo.
Ba wani. Ba na jin zan iya tatsuniyar nan yau, Firdausi.
Umma ce fa ta ce ba a yi mu.
Wai haka ne, da gaske ne?
Haka ne, amma ta 'yar gudilla za a yi ba ta Gizo da Ƙoƙi ba.
Wallahi ni dan ba za a yi min ta 'yar gudilla ba. Ni dai ta gizo.
To ku yi shiru. Ga ta nan, ga ta nan ku.
Ta zo
mu ji ta. Kurin kuskan kan ɓera.
Rabi.
Na'am.
Je ki ki yanka mana albasa kar mu daren girki da Allah, bari in ƙarasa wanke wanken. Ki yi sauri ki yanka.
Rabi, yaya lafiya? Rabi, me ya same ki?
Tun jiya cikina yake karta mun, shi ne nake jin amai.
Har da gudawa?
A'a, ya amai ne kawai.
Kon Allah. To Allah ya sauke. Yanzu abin da za a ki bar aikin, ni zan karasa. Ki je ki kwanta ki huta, in na gama sai mu tafi asibiti ko? Je ki maza, je ki kwanta ki huta.
To bari in shiga cikin yi sosai na yi wanka.
To ki je ki wanka, in na gama abin da nake yi sai mu tafi asibiti ko? Allah ya sauke, taho taho ki je ki wanka.
Wannan shine result ɗin da muka yi bincikenta.
Likita. To likita, menene yake damunta? Doctor, wa abin da nake gani a takardar nan shine da gaske?
Gaskiya Hajiya, ba zan ɓoye miki komai ba. Abin da kika gani kika karanta to shine sakamakon binciken da muka yi mata.
Rabi. Haba Rabi. Ta wani ido zan kalli iyayenki, Rabi? Ta wani ido zan kalle su? Ki sani Rabi, ke amana ce a waje. Na ɗau alƙawarurruka da yawa a gaban iyayenki kafin suka yadda suka bani ke. Na baki tarbiyya yadda ya kamata. Na sa ido akan duk wani motsin ki, Rabi. Na hana ki kula kowa. Yadda nake kula da tarbiyyar ki, Rabi, da duk wani motsin ki. Ko ya ta Firdausu da na haifa a ciki ba na kula da motsinta haka. Me yasa kika mun haka, Rabi? Kin ɓata kyakkyawar alaƙar da ke tsakanina da iyayenki. Ina so ki gaya min. Wa kika bari ya ɓata miki rayuwa? Gaya min waye miki ciki?
Ki haƙuri Hajiya, ba laifina ba ne ba.
Na ji ba laifinki ba ne. Amma ina so ki gaya min waye ya miki ciki. Domin rashin faɗa min ɗin ya fi laifin da kika aikata muni da zafi a zuciyata. Waye miki ciki? Ki gaya min waye miki ciki, in ba haka ba raina da naki gaba ɗaya za su ɓaci yanzu nan.
Alhaji.
Eh? Wani alhajin kike nufi?
Alhaji.
Kina nufin alhajin gidan nan?
Alhajin gidan nan.
Alhaji baban su Firdausu da Surayya?
Ki haƙuri Rabi'atu, komai na duniya da jaraba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo ni duniya, me na aikata, kunci na rayuwa, menene yasa?
Wai me ke faruwa ne? Me ke damun ki ne? Ki faɗa mu abin da ke faruwa, Hajiya.
Ko kuma me yake damun ka ba? Domin kai za a tambaya me yake damun ka, domin na lura cewa ka samu ciwon hauka.
What? Kamar na ji kina nema Ki ce ina da ciwon hauka, Hajiya. Did I hear you well?
Ban hana ka aure ba, Alhaji. Baka taɓa bujiro min da maganar aure na ce ban yadda ba. Kullum ina gaya maka cewa kai mijin mace huɗu ne. Nakan yi maka nasiha da gargaɗi a duk lokacin da zaka fita akan ka yi hankali da matan banza. Ashe ba matan banza ba ma. Har na kirki kake ɓatawa. In har za ka iya ɓata Rabi, to ‘ya'yanka ba na cikinka ba su tsira ba, Alhaji.
Ni Rabi? Hajiya, wai wa ke neman shiga tsaka? Wa ya ga miki wannan kareren banza da nofi ne ni?
Ita ta gaya min.
Rabin?
Ƙwarai kuwa. Ita ta gaya min da bakinta a lokacin da na takura ta da sai ta gaya min waye ya mata ciki.
Rabin ce take da ciki?
Mace ce ita fa, kuma baliga. Kai ya kamata ka san cewa tun kafin ka yi tarayya da ita, ka san cewa idan ka yi hakan ɗin ciki zai iya shiga.
In Hajiya, ban fahimci abin da kike nufi ba har yanzu.
Haka kuma Rabi'u za ta yi maka ƙarya ba. Domin ba za ta tsallake dukkanin mutane ta zo kanka ta yi maka ƙazafi ba bayan tana kallon ka a matsayin mahaifinta. Kai mai raunin da ba ni da maganin shi, Alhaji. Ka hallaka abin zuciyata. Ka yi awon gaba da dukkan wani farin ciki na da walwala.
Mairo, wallahi kaddara ce da ruɗin shaiɗan. Amma ba halina ba ne, Mairo. Wallahi ni kewa kamar yadda kika sani, ni mutumin kirki ne. Wallahi ruɗin shaiɗan ne, Hajiya. Allah kin ji na rantse miki. Kaddara ce kawai da kuma Allah ya kaddaro, amma sam ba halina ba ne.
Dakata Alhaji, ka daina faɗin wannan. Dan me yasa idan mutum ya aikata laifinsa sai ya ce shedan ne? Bayan Allah Ubangiji mahaliccin sarki ya ce mu guje shi, mu guji ayyukansa. Baka da wata hujjar da zaka ƙara kanka, domin ka ƙi bin umarnin Allah. Ka rusa zuri'ar gidanka, Alhaji. Ka rusa zuri'ar gidanka da kanka. Fice min daga ɗaki. Na ce ka fice min daga ɗaki.
Hajiya Maryam, saboda irin zaman da muka yi da mahaifinki, ya zama babu wata alfarma da zaki nema a wajena ki rasa ta, ba zai yiwu ba. Sannan na san yarintarki har zuwa girmanki a ƙauyen nan babu wanda ike ya taɓa faɗan laifinki. Na tabbata haƙiƙa kin samu tarbiyya ta gari, Hajiya Maryam. Malam Rabi'u har ya bar duniya babu abin da zan nema a wurinsa in rasa, ko da shi kenan guda ɗaya zai bani, zai haƙuri shi ya bani. Aiko ba zan manta da shi ba. Don haka Hajiya Maryam, na baki amanar Rabi, ki riƙe ta amana, ki mata tarbiyya kamar yadda kika san zaki wa 'ya'yanki. Ba ni da wani haufi game da riƙon da zaki mata, ko ɗar a zuciyata.
Na gode malam.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin ya.
Allah ya miki albarka.
Alhaji, mun shirya za mu je ƙauyen su Rabi. Da ka san mun daɗe ba mu je ba, zan je mu gaisa da su kuma in musu godiya.
Gaskiya ne haka. To kada dai ƙoƙari amma don Allah.
Ba za mu kai yamma ba insha Allah, za mu dawo kafin magariba.
Okay.
Rabi, dama tafiya zaki shine baki faɗa min ba.
Yaya Ahmad kenan, ni ma bata faɗa min ba ai.
Ni kwa na sani, Da safe ne ni ma ta faɗa min.
To ke ba ƙawarta ba ce? Anti Rabi, yaushe za ki dawo?
Sarayya, ba zan daɗe ba, sati ɗaya zan yi in dawo.
Yaya Mujahid zai rinƙa bugo miki waya ki rinƙa yi min tatsuniya a cikin waya.
A'a, ba a wayar Mujahid za a yi miki ba, a wayata za a rinƙa yi miki tatsuniya.
To ai shikenan.
Na akwatin keke.
Yana ciki.
Yawa. Mu je ki ɗauki jakarki ko?
Don Allah Hajiya, kar ki gaya wa Abba na.
Haba Rabi. Gafararsu nake nema. Yanzu idan ban gaya musu gaskiya ba, in kuma suka zo suka san gaskiyar ta wata hanyar fa, dole ido zan dube su. Hmm? Ba komai, ki haƙuri, insha Allahu komai zai zo ƙarshe da yardar Allah. Mu je ki ɗau jakarki.
Haƙuri Rabi'atu, komai na duniya da jarabawa. Komai yayi zafi kasa Allah lamarin kashi ne Rabi'atu. Wayo ni duniya.
A'a mai gida.
Wani tambaya nake so in miki, kuma dai ba tambaya ba ce. Wato, ni na rasa abin da ya sa Halima yanzu ba ki riƙe karatu. Da ku da na faɗa sau ɗaya shikenan.
Malam kenan, in banda abin ka malam, ai rayuwa yanzu ba kamar da take ba. Ba ka ganin komai ya cancanza, ai jiya ba yau ba ne.
Iyo, iyo, to kuma haka ne fa. Jiya ba yau ba ake cewa ko?
To kai kanka yanzu sai ka gani ba, sai ka zauna sai ka fi awa ɗaya kana tilawa, amma ba za ka wuce su kira biyu zuwa uku ba.
Haka ne fa Halima. Na fahimce ki, jiya ba yau ba. Wa alaikum salam. A a a a a.
Sannu da zuwa ku, maraban ku, maraban ku. Hajiya, yau ke ce da kanki a gidan namu. Sannun ku da zuwa.
Sannun ku da zuwa.
Maraban ku.
Sannun ku da zuwa.
Ya na ganki haka?
Da ko musu tabarma maza.
To,
Wanda ake ci a ba baƙo ruwa a sha labari.
Gaskiya ka.
Fara shimfiɗe su tukun. A'a, sannun ku da zuwa. Amma kun sha hanya. Allahu akbar. Allahu akbar.
Maraban ku da zuwa Hajiya. Maraban ku. A a. Malam, riƙe min nan. Ka san murna nake da zuwa. A'a to.
Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. A'a, ikon Allah, ikon gaske.
Bismillah.
Yanzu kuke tafe?
Bismillah ku.
Allah sarki, sannan ku da zuwa.
Zauna Hajiya.
Maryama. Sannan zuwa. Zauna, zauna, ina yini? Ina gajiya. Ba a ba su ruwa ba ma kan. Eh, lafiya lau, ina gajiya, sannan ku da zuwa. Ba mu taɓa tsammanin zuwan ku ba. Mu a iya sanin mu bisa al'ada duk sanda za ku zo Rabi kan bugo mana waya. Ta gaya mana ga ku nan tafe. Wannan karan sai muka gan ku katsa.
Hajiya, na gaya wa mutumiyar taki ba kuzari a jikinta tunda ta shigo, kasala ta kaman jikinta ba kwari, kuma bata tambayi ma kowa a gidan nan ba.
Halima, dole ki ga Rabi a cikin wannan halin. Ni ma dauriya ne har na iya magana a gaban ku.
A'a, dakata Hajiya. Kafin ki fara magana. Ina tsammanin dai Rabi ba saba muku tai ba, ko?
Rabi ba ta da laifi malam. Mun kasa riƙe alƙawari. Mun kasa riƙe amanar da kuka ba mu.
Hajiya, Allah dai ya sa lafiya.
Ba lafiya ba Halima. Rabi, wannan zuwan da muka yi, na zo muku da wani labari wanda ba za ku iya mantawa da shi ba.
Ki faɗi duk abin da ya faru Hajiya.
Ni dai fata na kada dai a ce Rabi ce ta ɓata muku rai. Shine fargabata kurum.
Rabi ciki ne da ita, malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki, Hajiya?
Rabi da ciki? Garin yaya?
Abin yana da matuƙar rikitarwa, malam. Amma ni na san cewa ba laifinta ba ne, fin ƙarfinta aka yi.
Har yanzu ban ji abin da na tambaya ba. Kuma ya za a fi ƙarfinta a yi mata wannan aiki? Har yanzu kuma waye yi wannan aikin?
Mijina ne, malam.
Mijinki, Hajiya? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Iya? Wallahu qadiran ala kulli shay. Ban taɓa jin wannan labarin ba, Hajiya, wannan shine abu mafi mamaki, mafi ban ta'ajibi a cikin rayuwata wanda na taɓa ji.
Rabi amana ce, malam, a hannunmu. Ina na san cewa wannan al'amari zai kasance, malam, da.
Dakata, dakata, Hajiya. Shi yasa na ce miki kaddara ce. Kowane bawa da irin jarrabar da Allah yake masa, kuma dan ya ci wannan jarrabawar. Mu tamu irin jarrabawa kenan da Allah ya mana, kuma muna fata Allah ya sa mu ci.
Ina neman wata alfarma a gurin ku, malam.
Wace alfarma kuma, Maryam?
Malam, ina so ku bani in koma da Rabi. Na yi muku alƙawarin duk duniya babu wanda zai san halin da ake ciki. Daga ni sai ku sai mijina sai kuma Allah da ya halicce mu.
Ni dama Maryam ba zan so zamanta a nan ba. In har kin san da akwai inda za ki kai ta wanda za a samu rufin asiri, ki kai ta. Saboda mu a ƙauyen nan namu akwai gutsurin tsoma, akwai kunji-kunji, akwai yaguna-guni. Za a zo a dinga surutu ana cewa ina ta samu juna biyu bayan an san ba a yi mata aure ba. Tana wurinki a zaune. Ki kai ta, Maryam. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya tsare gaba, Allah ya kiyaye gaba.
Insha Allah Allah zai share hawayen da mu muka yi sanadiyar kuka zubar da shi.
Ki haƙuri Rabi'atu, komai na duniya da jaraba. Komai yayi zafi kasa Allah lamarin ka shi ne Rabi'atu. Wayo ni duniya, me na aikata, kunci na rayuwa.
Za ki ci gaba da zama a nan. Ina so ki kula min da cikin nan da kyau. Kar ki ce za ki yi yunƙurin zubar da shi. Don haka na kaki nan ki zauna ki huta. Ko shara ban yadda ki ba. Insha Allahu gobe zan kawo miki wacce za ta yi miki aiki. Ga ɗaki nan, ɗakin ki ne, a nan za ki zauna. Ki shiga ki duba duk abin da kika ga bai yi miki ba. Ki sanar da ni ko a waya ne. Insha Allahu zan kawo miki da kaina.
Hajiya, ba zan iya zama a gidan nan ni kaɗai ba. Tsoro nake ji.
Na yau ne kaɗai za ki kwana ke kaɗai. Kamar yadda na gaya miki, gobe zan kawo miki wacce za ta ringa taya ki kwana. Amma ina son roƙe ki abu ɗaya, Rabi. Don Allah kar ki gaya kowa inda kike. Kuma ban yadda ki fita ko ƙofar gida ba. Shi yasa na ce duk abin da kike buƙata ki sanar da ni, zan kawo miki. Kin ji ko?
To Hajiya, zan bi dukkan umarninki. Ba zan saɓa miki ba in Allah ya yarda.
Shikenan, zan koma gida. Sai.
Ke Yawwa.
Sannu da zuwa.
Na yi ta kira a yi na ji shiru. Ke kadai ce a gidan?
Eh, ni kaɗai ce a gidan, ba kowa.
Gaskiya ne. Ai gidan ba kowa. Eh, ita Hajiya tana ofis kuma suna tare da Surayya, sai yamma za su dawo. Eh, shi kuma Ahmad kin ga yana rubuta jarabawa, shi ma sai kusan dare zai dawo. Ita kuma Firdausu wai ta je wajen ƙawarta. Mai ƙaramin Alhaji shi kuma kin san yana Abuja abinsa.
To, ni bari in je in huta ko?
To, a huta lafiya.
To, masha Allah. Yau, bari ya ki zo zo zo. Dakata Rabi, kar ki koma, matso. Zo ki ji Rabi. Gurin ki na zo dama. Kina ji?
Abba, me na yi?
Baki komai ba. Baki komai ba Rabi. Wallahi Rabi. Rabi. San ki nake tsakani da Allah.
Subhanallah.
Subhanallahi. Haba Rabi. Soyayya fa nace ba ƙiyayya ba. Kike a kin ga. A'a, kar ma ki wahal da kanki. Na kulle wannan ƙofar. Kamar yadda na gaya miki, nan da awa 5, nan da awa 5 babu wanda zai dawo gidan nan, saboda haka na kulle wannan ƙofar, shi ma ainihin gate ɗin na kulle. Rabi, wallahi san ki nake.
Haba Abba, bai kamata in ji irin waɗannan maganganun daga bakinka ba. Na ɗauke ka a matsayin uba. Kuma ka sani, ni ban taɓa aikata irin wannan mummunan laifin da kake nufata da shi ba.
To ai ni ma, to bari ki ji. Ni a gurina ma wallahi ni har kin fi ƴaƴayen. Har kin fi ƴaƴan da na haifa Rabi. Wallahi tallahi Rabi ina son ki. Dan Allah dan Allah Rabi ki cece ni. Haba Rabi. Eh?
Don Allah Abba, ka rufa min asiri ka taimaki rayuwata.
Rabi. Ni ne za ki rufawa asiri ki taimaka, wallahi na miki alƙawarin babu wanda zai ji wannan magana daga ni sai ki. Rabi, tsaya dan Allah kin ji? Tsaya dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rabi, dan gausi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai yanzu kika dawo kenan.
Sai yanzu.
Ikon Allah. Ina kika kai ta ne?
Ko za ka bi ta ne?
Wa ni? Oh. Kawai ni na tambaya ne wallahi. Wani ce ba? Maryam, me yasa don Allah don Annabi? Maryam, ki taimaka min a zubar da cikin nan don Allah.
Wallahi duk duniya ba mutumin da ya isa ya zubar da wannan cikin sai dai in Allah bai nufi cewa zai zo duniya da rai ba. Dole ne a haife shi, ya tashi a cikin gidanka, kuma ka yi masa yadda kake yi wa 'ya'yanka. Dole ne ka bar masa wasiya.
Haba Maryam. Maryam, ki tuna fa muna fa da ƴaƴa, muna da zuri'a, ko so kike ki ɓata sunan zuri'a? Muna fa da ƴaƴan da muka haifa. Me kike tunanin zai faru idan ƴaƴanmu suka girma wani ya zo neman auren su sannan ya biyo ta kan wannan labarin ya ce? Maryam, ya kike so a kalle mu don Allah to Annabi?
Alhamdulillah, na ji daɗin faɗa wannan magana daga bakinka. Ka san cewa kana da zuri'a ka ɓata wata zuri'a? To bari ka jin gaya maka Alhaji. Wallahi sai ta haihu. In Allah ya yarda. Yadda ka yi wannan cikin sai an haife shi. Sai ya amsa sunan zuri'ar gidanka. Fita mun daga ɗaki. Ka fita na ce.
Umma, ban san dalilin da ya hana Rabi dawowa gidan nan ba. Bayan ki kika faɗi cewa sati ɗaya kawai za ta yi ta dawo.
Wallahi ni ma ban san me dalili ba, kuma ko an buga wayarta ma ba a samu.
Gaskiya Umma, ya kamata a je a duba ta. Tunda ta tafi ba wanda ya san wani hali take ciki.